Suka tai da mu dajin, abinda duk suka ga dama haka suke yi mamu, wulakanci. Dan wani na kallon wani sai ya zo ya abin da ya ga dama da mutum, saboda ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, kowa so yake sai ya yi son ran shi. Ga bugu, ga wulakanci. Ke kuma baki da ikon cewa, wani ma na rike da bindiga, idan baki yarda ba za a kashe ki. Muna ta kuka da hawaye, ba mai ceto sai Allah. Sai da suka ga dama suka ce a basu kuɗi, ba kuɗin an so mu. Sai dai suka gaji da riƙon mu, suka sako mu, suka ba mu azaba. Ga hanya ma muna tahiya muna haɗuwa da su. Duk wanda ka haɗu da shi nuna yake ga alamun da yake so, kuma sai an baka kashi a wuce. Ni kaina tahiya ban iya, da aka yi ta asibiti, aka zo magunguna aka yi ta yi.
Ita 'yan bindigar dai na yi wa matan yadda suke so idan sun yi garkuwa da su. Mafi akasari rahotanni sun nuna ba su cika damuwa da karɓar kuɗin fansa cikin gaugawa ba idan an yi garkuwa da matan, saboda yadda suke biyan bukatunsu sarransu, kamar yadda ta faru ga wannan budurwar wadda ta buƙaci mu sakaye sunanta.
Suka tai da mu dajin, abinda duk suka ga dama haka suke yi mamu, wulakanci. Dan wani na kallon wani sai ya zo ya abin da ya ga dama da mutum, saboda ba namiji ɗaya ba, ba biyu ba, kowa so yake sai ya yi son ran shi. Ga bugu, ga wulakanci. Ke kuma baki da ikon cewa, wani ma na rike da bindiga, idan baki yarda ba za a kashe ki. Muna ta kuka da hawaye, ba mai ceto sai Allah. Sai da suka ga dama suka ce a basu kuɗi, ba kuɗin an so mu. Sai dai suka gaji da riƙon mu, suka sako mu, suka ba mu azaba. Ga hanya ma muna tahiya muna haɗuwa da su. Duk wanda ka haɗu da shi nuna yake ga alamun da yake so, kuma sai an baka kashi a wuce. Ni kaina tahiya ban iya, da aka yi ta asibiti, aka zo magunguna aka yi ta yi.
Ita ma wannan budurwar ta ce sau biyu 'yan bindigar na ɗaukar ta suna shiga daji, kuma babu abin da suke illa cin zarafinta ta hanyar yi mata fyaɗe.
Da suka yi mu ɗauka ta farko, sai da muka yi kwana 11, sai da aka kuɗi aka an so mu, kuma sun mamu fyaɗe ne sosai, tunda ba ƙato ɗaya da mu ba, ba biyu ba. Dawowa ta biyu suka zo suka halbi babanmu ya kare ga ƙafa, kuma da suka koma ɗaukar mu sun ɗauke mu sun mamu fyaɗe, don sun ji mamu ciwo ne sosai. Sai da aka kawo mu asibiti aka yi mu magani, muka koma gida muka yi jinya.
Baya ga matan da 'yan bindiga ke cin zarafinsu cikin daji, akwai wasu matan da kuma ake cin zarafinsu a gidan mazajensu. Kamar yadda ta kasance ga Khadija Suleiman, wadda ta ce mijinta da mahaifiyarsa ne suka rika cin zarafinta.
Muna gida ɗaya da ni da maman mijina. To yau da gobe dai zama ba daɗi, haka dai abubuwa, to sai ta kai ta karkata hankalin shi, tana cewa za ta neman mishi wata ya aura. To he ya zamana abinci ma ba a bani. In na zo gida na faɗi, babana dai ba shi da rai, sai mama na. To idan na zo na faɗi mata sai ta bani haƙuri, idan tana da abu sai ta ɗauka ta bani. Ta ce in tafi, yau da gobe in zo in faɗa mata, duk ta ce man haƙuri ake, da bai ai ba su ma da ba su kawo haka ba. To sai ta kai baba ya bani abinci, wani sa'i ma hada duka. Kuma yana tafiya, idan ya tafi ba a waya ba a komi. Akwai sadda ma na kwanta ina rashin lafiya, bai mun komai ba, sai dai mama na da yan uwana su suka sha ɗawainiya da ni a asibiti, amma na sha wahala sosai.
Ƙungiyoyin da ke kare haƙƙin mata da ƙananan yara a Najeriya sun sha yekuwar nusar da mahukunta don ganin an magance wannan matsala ta cin zarafin mata, ganin irin tasirinsu da mahimmancinsu ga al'umma a matsayinsu kuma na iyaye masu ba da tarbiyya. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Ga abubuwa da yawa da ke nuna cewa musulunci, in ma musulmi ne to musuluncinsu ya walwale. Na ji wani kwanaki yana magana game da ni, yana to ai mu dai musulmi ne suna sallah. Me amfanin sallah wanda bai da imani? A kama mata, ga ba ni ce ba, gashi nan an kamo su sun kai to suna ba da labari. A kama mace da 'ya'yanta, gaba gare ta ake saduwa da 'ya'yanta, gaban 'ya'yanta ake saduwa da ita. Ko inyamurai ne haka, inyamurancin su ai ya ɓaci, balle masu yadda ayin musulunci. Na musulunci yake ga wannan? Sannan matan nan da ka kama, wace iri kafira ce auren ko musulma? Dole ka ce musulma ce. Wahalar ta ma saduwa da ita. Hakka mota yaƙi na musulunci ka zo hakka mota. Iyaka iya shege kawai. Tun da an yi karo da shagun shugabanni.
Wannan shine abin da
Ku kira haka nan ko? An yi karo da shagun shugabanni waɗanda haƙƙin da Allah ya aza musu ko ya talaka sun yi banza da shi, ba abin da ya dame su illa sacin dukiyar talakawa.
Da harshen Hausa kamar da al'umma suka saurara, inda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
In waɗannan shugabanni namu na Najeriya mutanen kirki na suna bari ana talakawansu haka, wannan kaskanci.
Sa tuba ilallahi tawbatan nasuha tai.
A kama mace a zo a yi zina da mace gaban mijinta, gaban 'ya'yanta.
Su ma shugabannin da na ƙyale ana wannan, wace amsa za su ba Allah? Wace amsa za su ba Allah? Yan kai magana su ma su ce musulmi ne. Su ma shugabannin waɗanda sun haƙyale waɗannan 'yan iska suna wannan iskancin, su ma muna da question mark babba ga musuluncinsu. Da musulmin ƙwarai ne, da ba su bari an kawa musulmi 'yan uwansu wannan ta'adi ba. Su ma a bincika, ba musulmin kirki ba ne. Duk mun yi kusa ɗunguza su waje. Su ma irin waɗannan shugabannin, me amfanin musuluncinsu? Musuluncin bai amfani ba. Tunda sun kasa kare mutunci na musulunci da na musulmi. To me amfanin musuluncinsu? To Allah ya shirya da mu. Shi yasa ka ga yanzu renin, saboda an gano cewa gwamnati ɗin ga ta nan dai gwamnatin lalatattu ne, gwamnatin mutanen banza, tambaɗaɗɗu, ɓarayi, ba abin da ya dame su illa sata. Shi yasa sai ga ɗan ta'adda, yaro ƙarami, ba ƙauye, jahili ɗan jahila. Yaro ɗan iska, ɗan iskan yaro. Ya zo cikin daji riƙe da bindiga shegantaka. Wai yanzu waɗanda na rage sojoji da malamai, Allah shi ɗebe ma albarka in ka rage wani malami Najeriya. In ka bari wani malami ya kwana, Allah shi ɗebe ma albarka. Duk malamin da ana zo kashe su. Tunda ya ce saura sojoji da malamai, yanzu malamai an kama dan mahari. Tunda gwamnati ba ta yi musu kori. To da ganin mutum ya tasan mutum mutuncin malamai, to ƙarshe na ya zo. Ba na ce zan kamo shi ba, ya yi kusa shiga hannu insha Allah ta'ala. In gwamnati ba ta kamo shi, mu za mu kamo shi bi iznillahi ta'ala. Wani shekara ta kawa sojoji, in ka taɓa malamai wala bro uba za mu ci. Kaji te ka wadda sojoji su da mata sun mai da kansu mata, ba abin da dame su illa tara kuɗi.
Yanzu yanzu gaskiya ta
To Allah ya shirye da mu.
Kuma Rakiya Musa.
Yanzu idan rage abin ga sojoji da mallamai.
Ya fito tona wato
Mallaman addini su ma kaga kenan ba su tsira ba, yanzu za a kama biya.
Jaruma Hadiza Gabon ce.
To mu za mu yi maganin ka.
Tattauna da ita.
Wallahi mu za mu yi maganin ka bi iznillahi.
Kamar yadda muke ɗauke da cikakken wannan bidiyo.
Kaji. Kuma da wa'annan da na ɗaure ma gindi, don ba wani abu ne illa ɗaurin gindi gare su.
Inda wasu daga
Ai yanzu kowa ya gano abin shigantaka ce.
Su Breaker ne mawaƙin da ya yaudari wato Rakiya Musa a
Kowa yanzu a Najeriya ya gano shigantaka ce kawai.
An san su a tare kuma sun daɗe.
Iyaka iska ne sun kame da mutane 'yan iska.
Gaskiya ta bayyana inda Hamisu Breaker ɗin ya fito bayyana cewa babu wata soyayya.
To da su da waɗannan ɗaure musu gindi duk muna roƙon Allah shi karya su. Allah shi wa al'ummar musulmi maganin su. Sannan kamar yadda nace, ana tura biyo Bello ya ce a tanadi makamai, tsohuwar magana ce, bari in maimaita.
Ya sani cewa
Wani shekaran jiya wani aboki na ya bugo mini, ka ce a tanadi bindigogi, ni ce i, mi kaka nufi? Ni ce bari ran da duk abin ga ni sunan su, ran da duk bandit na kamaran nan kana gano abin da ka nufi.
Hadiza Gabon ce silar fasa wannan kwai wanda wasu suke
Kun ji, don haka gwamnati ta ku ta kai, gwamnati ba ta taku, to kowa ya ce ya tanadi abin da zai kare kai ne. Sannan maganar kariyar kai, maganar Bello Yabo ce? Ai ba maganar Bello Yabo ce, maganar wace? Maganar Allah. Allah shi ya ce a ta ai koyi tanadi. Yace wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce a yi tanadi. Ya kai daji wani katon banza munafikin Allah, wai shi malami ne munafiki. Bello Yabo ya ce a tanadi, ni nace a tanadi, kowa ka ɗauke ka wada. Mutanen Najeriya, gwamnati ba ta ku ta kai ba, wallahi ba ta ku ta kai ba. Ku te ku tanadi makamai ku kare kanku daga wayannan 'yan iska. Akwai wanda adda safiya rayuwa, to ku te ku samu bindigogi. Waɗannan gwamnati ta ba su bindigogi, to ku tai inda sun ka sau ku sau naku. Ku tai ku sau naku. Ba daidai ba ne ka zauna wasu 'yan iska su shiga gidanka su yi ma wulakanci, su wulakanta matan, su wulakanta 'ya'ya gaba gare ka. Ai da wulakanci gara shahada. Gara mu ji labarin sun shiga gidanka an ce a taɓa matarka, ka kai musu kulli ko halbe ka, ya yi muna bisa ga a ce an ci matarka gaba gare kana kallo. Mu da aka sadu mata ta gaba gare me wani rayuwa ta yi gobe mu za ko cewa. Sannan na ji gwamnan ina ne?
Gwamnan Katsina yana irin wannan magana, ya ba abu ɗaya yayi ba. Yana cewa tsoro yawa mutane yawa, sai ka iskan babban da su 10 sun to da bindigogi gari sama da mutum 500, wai da an ce ga sun sai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.